عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. ‘Yan uwana mata masu kima, masu daraja, wanda Allah cikin ikonsa da rahamarsa ƙudurarsa ya kaddara saduwata da ku a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Juma'a na Federal Lowcost. A yau Ramadan tana 5 ga wata, hijiran ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yana da shekaru 1447, wanda ya daidai da 22 na watan 2, watan February, shekara ta 2026 miladiyan Annabi Isa alaihi salam, idan hakan ya inganta. Ina mana sallama na cewa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta musamman ga Allah subhanahu wataala da ya ba mu aron numfashi kasancewa cikin wannan Ramadana da ganawa da fuskokinmu cikin albarka da aminci. Idan muka duba muka gani, da yawa sun tafi ba su gani ba, wasu suna asibiti kan ma babu, ba su ma san inda suke ba, rai na jikinsu amma ba su san inda suke ba. Jiya ba mu san ko matan ta mutu ba a can ta Duguri, an samu wata hatsaniya har wata mata da ciki wata 8 aka harbe ta ciki, ga abin cikin ana gani, ga jini na zuba amma tana da rai. So mu san yaya ba, wannan shine halin da muke ciki. Wannan yana nuna miki cewa ganin wannan wata, wata mai albarka a cikin jerin gwanon watanni 12 da Allah subhanahu wataala ya ba mu aron numfashi, ganin mu a cikin wannan wata ba fa kawai mun gani ne kawai don kawai ki kwanta bacci ba. Allah ya ba mu dama ne, wata dama ne, gagaruman dama, mu ga me za mu yi ga Allah, mu gyara zukatanmu. Yan uwa wanda aka yi wa laifi, mazajen aure, mataye da ake zaune tare, abokanai, ƙawaye, yan uwa da abokan arziki, yan uwa a kasuwa wanda ake saye da sayarwa tare, wanda ake aikin gwamnati tare, wanda ake mu'amala yau da gobe tare, a juna gafara. Mun sani cewa Allah subhanahu wataala yana tura mala'iku sau biyu a sati wanda suke canjin aiki. Wannan canjin aiki da suke yi suna zuwa ranar Monday da ranar Alhamis. Mun sani haka, mun sani suna zuwa su tafi da file, a zo a tafi da file a yi checking a gyara. Idan har aka samu matsala, to shine wanda ba kya shiri da yar uwa kwa magana tafiya da naku. A zo wannan sati ba ku yi magana ba, a bari wata sati a zo a bari, jibi a zo a bari. To yau topic na za mu shine wa kike bautawa? Wa kike bautawa? Wannan shine yau topic ɗinmu na yau. Wa kike bautawa? Ya kamata a halin da muke ciki yanzu mu tambaye kanmu, anya Allah muke bautawa? Ya kamata mu tambaye kanmu, mu tambaye kanmu in za mu gyara, mu gyara, mu san wa muke bautawa. Wallahi billahi, da yawa daga cikin mutane ba Allah muke bautawa ba, kuma kin kasa ganewa cewa ba Allah kike bautawa ba. Mun gane akwai wanda ba san ma inda akwai da yawa ba zuciya na suke shi suke bautawa. Muna ganewa? Ya kamata mu gane wannan tun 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 tuni. Ina ta jan kunne, ina ta jan kunne. Ɗaya daga cikin jan kunne da ne a wannan watan Ramadan shine yanda ake wa 'yan agaji, yanda ake wa 'yan agaji. Na ba da wata misali, zan sake bayarwa, zan sake bayarwa, kuma ba zan gaji ba. Na je wata masallaci shekaran da ya wuce, na ga inda wata mata ta sha 'yar agaji, ana damba da 'yar agaji, yarinya ba 'yar agaji dattijuwa, saboda kawai ta zo tana agaji kawai saboda an rena ta. To ya kamata mu sani cewa mun zo nan, mun zo ba dan mu rena kowa ba ne. Babu wanda ya fi mu sai wanda ya fi mu tsoron Allah. Ya kamata mu sani abin da ya kawo mu, mun zo ne, Allah subhanahu wataala ya kawo mu duniya ne ya jarabce mu, kuma sa'an nan mu bautata masa. Abin da duniya kenan. Ya kamata mu nan kar ki zo dan Allah ke ki suna da aron numfashi wa ta'ala ko kuma ɗauka ko ya ba da ya ne a talauci, talaucin talauci Allah baya sa ga
Muna godiya, muna godiya, muna godiya, muna
Mu ce a baki a cikin duniya, misali za a baki da amda ke cikin duniya, a ki a kuɗi ya kai ki America, duk ina kai motsi a kai ki, amma sai da idan yu. Kin yadda ki zauna talaucin? Kin yadda za ki zauna talaucin? To a bar ido, sai a ce bari a cire harshen ki, zaki daina magana. Ina kamar shi da dan dama dama ko? Eh, abu ku yadda ba? Ashe kin sani Ni'ima ce Allah subhanahu wataala ya miki da ya da ciki a matsayin ki na musulma mai hankali. Haka ne, yanzu misali na bayar, wasu yanzu suna asibiti ba samu sun fito ba. Ashe godiya wa Allah ya zama mana dole. Allah ce wa in shakartum la azidannakum. Idan har muka gode wa Allah zai ƙara mana. To godiyan ya muke yi? Godiyan ya muke? Shi Allah ba za ki zo kina cewa alhamdulillah alhamdulillah akan harshe ba. Godiya ana yi akan harshe, a zuciya kuma da gabbai. Dole ki wannan. Kina yi akan harshe, kina akan zuciya, kuma kina yi da gabbai. Dole ki wannan kafin ki san waye ubangijin da ya halicce ki. Idan tabbas kika yi wannan, za ki gane cewa waye Allah, waye kuma kike bautawa. Yanzu misali, akwai nawa wanda ba ma ɗan addinin zai yi ba, hamshi masu kuɗi ne, amma ke kuma wani tsakani kina da cikin yan gaba gaba ne, amma ba ki ko sisi ma kyar shi ma da kyar. Haka ne, ban su nawa ne suka bi shi arziki, suna nan da yawa. Su Sayyidina Abubakar mun wannan ne ba nan wata ke ba Ubangiji su Allah, ko mutum ya zama bawan zuciyarsa ko kuma ya zama bawan Allah, wa ko mutum ya bi umarnin Allah ko kuma ya bi umarnin zuciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa cikin kewar tsoka, idan tsokan ta yi kyau, dukan jiki zai ko ki zama bai ko ki zama bai. Da kika ga kina iya rinjayen zuciyanki, Allah ki zuciyanki alaihi wasallam nan yanzu ake luwa ake Boko Haram zuciya shi ba ma muke fara duk abin da muka ga dama. Da Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ke kullum sa kwararo kwararo kika shi yasa na fara talauci. Magana ta je a yi zina da ita ce san dai sun ce ya baki aka ce miki kare muri aka ce ki faɗa kalma da za ta ki da al'awar ki ki a mutuncin al'awar ki da ayi zina ke zina generation 10 yake bi da Allah ya baki akan ta ba za ki ba ka ki shu yau su suke zuwa su ba musu da ciki turanta matan mu muna je kasuwa ki ga ba addinin ku ɗaya ba da za ki rufa kanki asiri arewa za ku tasiri. Amma yau mun zo in an sa kuɗi a nan ɗakin ya cika, idan dai kuɗin ba naki ba ne, in kuɗin ba naki ba ne, za ki daura zuciyanki. Wannan kin san cewa Allah ya hana ki ki ɗauki abin da ba naki ba, za ki daure. Matan da ta je Maka, wani balarabe ya da dollars ɗinsa, wata yar Jos ba Fulatana haka ta ɗauki dollars ta mayar musu. Nuna ta ake, nuna ta ake, ba a santa ba, sai Allah ya mata daraja saboda gaskiyanta da amananta ta mayar musu da dukiya. Guda nawa muke yi? Mijinki ya ajiye a ɗaki, kin bikin sace, kin ɗauka, kin shiga mota, kaya ba war adashe ne, ki adashen mutane, ki kwanta akan adashen mutane, kuma ki ci na lafiya, ki buɗe bakin kasuwanci zaki ba kasuwanci ba ki faɗa in an gashi mun si ka an ga Musa Allah ya kama an watanni sha watan mun zo yanzu Allah ya ko ya zo ma biya za sallah ce ta shiga abun mamaki wata ƙarya ne masa yau wanda hali wata zuciya irin mun Allah cin amar mun san wani an kashe wani da yara ki da shi musulmi mutum ƙarya akan abin da bai ba saboda ba ɗauki aka kashe shi. Amma yau wayan kira kenan zanen da ya akan har ya ɗauki wani abu ƙarya ɗauka wai har ya ɗauki wani abu ƙarya ɗauka wai an follow saboda me muke yi ba. Ya zauna yana ganin gobe idan ya in ya daɗe cikin shekara 70 da hankala, in ya daɗe kenan, baya tunanin zai mutu, baya tunanin Allah zai tada shi akan wannan abagen ba mu san ba. Amma to har yanzu har mutum kishi juna, mu musulmai ne yan wa kanila, mu musulmai ne masu mu har dariya har a sa an masa to me ya ba zai ba ta bibiye mu ba? Rai fa kashe haka muka zama. Wannan ba shine bautan zuciyar ba. Tsakan da Allah fi sabilillahi, ana Boko Haram a arewa, kidnapping a arewa, bandits a arewa, shaye-shaye a arewa, ƴaƴanmu duk sun lalace. Ba za kallo a ce haram na mafi shi ne haram da ku har yau ba mu damu ba. Haka muke kwanciya, ba zan taimake ki ba, ba za ki taimake ni ba. Malama ta san haram ne, na san haram ne, sai mu hau mu kwanta a kai. Ba haka muke yi ba.
Mutum ne zai hau aiki, zai ji aiki, ya yi gaskiya tsakani da Allah. Bayan ya yi gaskiya tsakani da Allah, ya buɗe baki ya faɗa gaskiya tsakaninsa da Allah. Haka ne, ya gama faɗan gaskiya, ya bar aikinsa lafiya, ya san ya rabu da aikin nan da ikon Allah. Ba abin shi in EFCC suka tsaya a kan shi ko ICPC a kansa, ba za su same shi da kowane laifi ba. Ya yi ƙoƙari ya tara hakkin Allah. Sai ka jan matsiyaci, tun da ya fara aiki rigarsa ɗaya. Ba yadda da haram ba. Maimakon a ɗaga masa tuta, a ƙara masa ƙarfin gwiwa wajen tsoron Allah da sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a masa addu'a na gari, a muna sha yi koyi shi ma saboda tsoronsa da irin recommendation ɗin da ya sa aiki, ba za mu yi. Sai ki jana ta wawa kawai, ofis ɗin da ya aiki kuɗi kamar zai kashe shi, wai shi mai gaskiya, komi sai ya bayar, wai shi mai gaskiya, komi sai ya bayar. Haka ake yi. Ke ku kina zaune, daga zaran an ce yau an ba wa mijinki wani matsayi, abin da kike tunani zaki fara canza gwalagwalai da zani, kina murna saboda muna su ce wani uba shugaba ne. Za mu taɓa ganin dai ba yaki ba ne ba. Wannan shine magana gaskiya. Ko mu gyara, mu ji tsoron Allah. Yanzu opportunity muka samu. Yanzu ba a masallacin ba ne ake zuwa sallah, za mu je mu wai ana Ramadan sallah, za a je sahu kawai a daidaita sahu an gagara. Ba ki iya daidaita sahu ba, ki tashi ke ba sallar zaki ba, ko cewa aka yi na ce shanun masallaci. Shaidun masallaci, idan ba shaidun masallaci ba an ta sauna, kin zo ki ta musu a tsakiya su daidaita sahu ba, ke ba ki ji ba, ba ki ba. To wani irin rayuwa ne wannan? Ta ba zan ce ana manta kai. To wani irin rayuwa ne wannan? Wani irin rayuwa ne wannan? Yanzu wannan masallacin opportunity ne saboda Ramadan ne an na zo, kuma ba ma Ramadan din ba, saboda rabo ne da yawa, saboda rabo ne. Dan an san ana eh ku kalle ni, eh, na faɗa, na faɗa. Eh, ko akwai ƙarya ciki ne? Akwai ƙarya ne? Ah, ke yanzu ba an sana rabo a masallacin nan ba? Nan aka zo last year, wasu cewa suke, to har yanzu fa ba a yi rabon ba, wallahi ba a yi rabon ba, mu da abin rabo. In za ki zo wazi don Allah, bayar Allah, ki zo wazi don Allah. Yawwa, in za ki zo ki ji abin da zai amfana da ke, ki zo don Allah. In kina zuwa don rabo war kenan. A shi ne mana, in dai don rabo kike zuwa, za a yi rabo, ki zo kina dambe a nan, ba kya sanin masallaci da waye, to ki kwanta gida. Yaya zuciya za ta tafi wurin ubangijinta idan ta zamanto mai ɗaure da son zuciya? Ta yaya za ta tafi wurin ubangijinta in wannan zuciyan son duniya ne kawai a cikinta, ba ta da wani? Ke ba kya tunani ya za ki tare da ubangijinki? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana an zagaye wuta da abin da rai yake so. Ya gaya mana karar zagaye wuta abin da yake so, an zagaye aljanna su. Ashe hijabi kafi kin san kina Umar da maki lillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ne, ashe akwai zafin duk duniya yake akai, ashe zafin jahannama mutuwa nan. Haka ba ne? Ashe gata ka sa miki wannan hijabin ki zamani na jahiliya, an mutunta ki, an kima ki, shine aka mutunci, baki da kima, ba za ki wannan ba.
Muna godiya, muna
Saboda me? So ke ki fanta ma ki ne wanda ki inda so kina bin son zuciyar ki, sallallahu ya ce ki daure ki faɗin Allah da manzo sallallahu alaihi, shine san Allah da ma'aiki rasulullahi sallallahu alaihi, shine ati'u Allah wa ati'u rasul. Kin yi wa Allah biyayya, kin yi wa ma'aiki rasulullahi sallallahu alaihi wasallam biyayya. Kina kallo an kawo haram, kina kallo kamar da na faɗa, kina kallo, ki tsoron Allah ya zo miki, kika ji ba ki iya taɓa haram ba, kika bari. Kina zaune, kina zaune, kika ga kin shiga masifa, kin yadda ba wanda sai dora miki wannan masifa sai Allah. Allah ya ce wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu. In Allah ya shafe ka wani cuta, babu wanda ya isa ka sai Allah. Shi ubangi ya isa wanda yake karɓan addu'an ba shine wanda kike da yaƙini a kansa zai karɓa miki. Kika tsaya a gaban Allah kika roƙa, wallahi Allah zai biya miki buƙata. Amma kina tantama, wata ta zo, kawa ne wannan, kawa ce ta zo ta ce miki kawa da za ta halaka ki ta kai ki jahannama, ta zo ta gaya miki ke kawan ma ba ki zaɓe. Na faɗa, na sake na faɗa, zan kuma sake faɗa. A cikin duk zan kike yi, ki share da da kike yi ko sharan titi da kike yi, ba ki ga kina da wani 50 ko 100 da zaki siya dabino ki sadaka a Ramadan ba? Babu? Na ce babu. Amma kina tara anko, kina tara anko, ba za taru kuma ba za ki yi aikin Allah ba ne. Sallallahu alaihi Kaucewa mu tsira da kawunan ƙawata. Ina da 1000, mu haɗa mudu da biyu 225 zai ishe mu ai mudu biyu, mu je mu kai mu raba. Wannan bai yi ba, bai yi ba. Mu ba su ci ba, ke kin sa kin ci ba ke ba zata, amma ba za ki ba, ki ɓoyewa. Shi yasa da kakanninmu da Allah ya mu da ba a saboda za ki to sai Allah ne baya son mai kyau ai ko, saboda ya baki numfashi ko kina fantamawa ko baka ba. Ibn al-Qayyim al-Jawzi yana cewa ya kai dan adam, ka sayar da wannan duniyan sai ka samu duniya da lahira baki ɗaya kenan ko kuma ka sayar da lahira sai ka kasa samu duniya da lahira baki ɗaya. Haka ka samu duniya da lahira. Yau in kika zama mai gaskiya, mai amana, mai bin Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah zai sa mutane su soki, sai ki ga abin da baki zata ba Allah ya baki. Ga ki kina tsantseni da ikon Allah, sai Allah ya baki duniyan ta yadda baki zata ba, so kuma ya baki lahiran tsoron Allah bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan kika zo ke kwaɗayi, son abin duniya, ga sata, ga zina, ga ƙarya, ga ha'inci, ga zalunci, ga hasada, ga jiji da kai, ga riya, ga wake kare. Ana zuwa za a mu'amala da ke sai ce kai ka ba yaranki wannan, in an zo aure sai a ce ba wannan ba, ai maman su kaza da kaza da kaza da kaza da kaza ne, maman su kaza kaza. Suna bai ɓaci ba. Eh, ki koma ɗaki kuma ki ce depression ya kashe ki. Sa'annan kuma in bai miki ba, ki haɗa ma ki fara shaye-shaye, ci gaba da shaye-shaye. Eh, wannan ne zai kwantar miki da hankali. Kin san kun yi asaran duniya da lahira. Shaye-shaye, kina ta bacci, babu sallah, babu azumi, babu ibada, tunani ya kashe ki. Haka ne kin zauna a wurin saboda baki yarda da ikon Allah ba. Da ana depression din haka ne, yanzu ba gashi ko depression sai ki ga uwa da ki depression a gida. Haka ne, masu depression din gaskiya da yawa zaki gansu, wallahi baki san suna da shi ba saboda sun sa Allah gaba. Wa wanda zai ce ma suna da depression? Saboda sun sa Allah gaba, sun yarda Allah ne ya dora musu. Akwai cuta, akwai wanda kika sa kanki. Wannan shine magana. Idan har kin yarda al'amari ya same ki, muta in kika san yadda ake depression ko in aka miki yaya, in dai har haka ne matsalan ga matsala, duka mu ba mu da lafiya. Amma yadda da Allah a cikin al'amarinki shine Allah zai tsaya miki. Sau nawa kike jin karatun Alkur'ani? Ni na faɗa, na san matan da ta fara ta ce wa'azi yana irritating ɗinta. Ta ce wallahi ita bata san me yake damunta ba, ta san jin wa'azi kwata kwata. Kin sa akwai matsala ko? Ba ta san jin wa'azi ita kwata kwata, ba ta san wa'azi. Kin san da ya shiga. Mun gane wannan? Sannan musulunci ba kasuwa ba ce wanda za ki ɗauki abin da kike so ko ba kya so. Don haka kar mu riske, mu bi zuciya, mu riske, mu riƙa riska abin da ba shi ne ba. Umarnin zuciyar mu ya je kai mu ya baro. Wanda Allah ya tsara zuciya is very important. Ya zuciyanki is very important. Mu yi zuciyar mu mu ƙoƙari ba a duniya fa da kanki kika iya kan zuciyanki, kika ɗauki wanki ba fitina ba da kuɗinki za ki je ki sa datan ki, ki buɗe ki ta kallo, ki samu matsala, ki rasa yadda zaki a ga ki a titi kina bin wannan, kina bin wancan kaman bunsuru. Da kuɗin ki kika sai wayar, ba shi ne ba kin siya duniyan kenan. Kin siya kuɗin da kuɗin ki, kuma datan ke zaki sa, kuma ki ɗauki idanki da Allah yake cewa inna sama wa sarwa kullu kana masula, ki ɗauki idanki ci gaba da ganin abin da ba shi ne ba. Wannan asara ya kai asara ai. Da kanki kika siya jahannama, da kuɗin ki kika kai kika siya. Mutane na jin wazi, ke ba za ki ji wazi ba. Da kuɗin ki kike ɗauka ki ji ki kalla series, ba shine ba? Haka za ki ɗauka kalla, a tambaye ki a tashi baki san me ya faɗa ba. Ke dai kin zo kina haka. Idan baki gulman kwanan gyangyaɗin ma kama ki ya miki ai. A dalilin zai kin zo niyan ki na alkhairi ne ko bai fi ba. To da wata ta zo masallaci ta yi sata. Sannan an tambayi Fudail bin Ayyad, me kake nufi, me kake gani game da bakon abu? Sai shi zuciyar da ta san Allah amma kuma ba yi wa Allah biyayya. Me bakon abu? Yace bakon abu shine zuciya ce fa ta san Allah amma ba ta yi wa Allah biyayya. Me yasa? Ke kin san Allah. Yanzu dukkan mu da muka taru a nan mun san Allah ne ya halicce mu, shine ya raya mu, ya ba mu ci, ya ba mu sha, ya ba mu sutura. Allah ne yake saukar da ruwan sama, yake fidda tsirrai. Allah ne yake ba mu haihuwa. Mun san gare shi za mu koma. Annabawa sun tafi, sahabbai sun tafi, mutanen ƙwarai sun tafi, mutanen da ba na ƙwarai ba sun tafi. Tafiya ake, tafiya ake. Mun san wata rana ba ma nan. Duka wannan mun san Allah ne mai iko, amma kuma zuciyarmu baya masa biyayya.
Ba shine ba? Kuma a gaya miki ce ai takawar ai a nan take, kina faɗa kina izgili. Eh, takawan a nan take. Ke ina kika san takawan a nan? Ke karan kanki kin san takawan ma ba ta zuciyarki. Ke kin san takawan ne? Eh, to ki yawo tsirara mana ki ce takawa tana nan, bai fi miki sauƙi ba? Sai mu san da ke da ke uwa uban ku ɗaya. Eh, kauke mu takawa na nan ko haukaciya. Wannan shine magana na gaskiya. Tsakanin da Allah da 'ya'yanmu da zuri'armu sai an yi inda muke karewa kenan. Sannan ya ce kar mu barin sallah saboda mutane. Ba muna barin sallah saboda mutane ba? Ko ba a bari? Ba a bari? Kuna son muku bayani yadda ake barin sallah saboda mutane? A kawarki ta zo, kuna zo ne kuna banta mahira. Lokacin sallah baki ce mata tashi mi sallah ba, bata ce miki tashi mi sallah, duk kun zage ana ta baza hira. Sai hira ke rararab rararab, sai lasar fata kusa, ana kuma zaune ana ci gaba da hiran. Azahar ta wuce, lasar ta shigo, ana ci. Tsaya da yanga miki. Ta tashi wannan ta yi runkuri, ta yi alwala, kin tsaya da ita da alwalan har ya bushe, ana ta yi. Ke wanta kike ji? Ke ba za ki buɗe ba ki ce ke ni barin yi sallah, in ba ki ba ki tashi zo mu zo mu sallah. Ba za ki iya gaya mata ba? Kina barin sallah saboda mutane. Haka ne? Na ba da wannan labarin, zan sake baku. Wata mata ne, shekaranta 5, ta gama masters. Bata taɓa yin aiki ba, ta samu aiki ba, sai kamfani suka ɗauke ta aiki. Tana sa hijabi, tana sa niqab. Suka ɗauke ta aiki, da suka ɗauke ta aiki, an ce ta cire niqabi, ta cire niqabi, a ga fuskanta za ta yi interview, saboda ba za su ɗauki mai niqabi ba, saboda ba su ga fuska ba. So babu yadda za ta yi ta yi aiki, so sai ta cire. Tana cirewa, sai da suka ganta irin kalan mata masu nutsuwa, sai suka ce mata salarin ta za a biya ta naira 500,000, 500,000 za a bata. For a starter kam, ai 500,000 kuɗi ne. Baki taɓa aiki ba, ɗauke ki aiki a ce za a baki 500,000, rabin miliyan kuɗi ne. Sai suka ce mata amma idan lokacin sallah yayi, kamar ana meeting ko ana program, ya za ta yi? Ta ce zan tashi in je yin sallah. Suka ce ogansu musulmi ne, baya tashi. Ta ce oga kace, ni ba oga ba ne, sunana wacce, kabari na daban, kabarinsa daban. Ya ji wannan sai ce to, ya kalle ta ya ce wannan kayan kuma haka zaki riga zuwa aiki da shi? Ta ce me kaya na yi? Ta ce me kayana? We're talking about brain, ana maganar ƙwaƙwalwa da abin da ƙwaƙwalwa za ta bayar. And then after the interview, you know I'm competent, zan iya, shi yasa ka ganni a nan gurin, zan iya. Mutumin ya kalle ta, ya kalle ta, ya ce za su ba za su kara mata salary, amma dai wannan dressing din suna son corporate. Ta ce idan za su ba ta miliyan 100 ba za ta yi ba. Ta zaɓi addinin ta. Mun gane wannan? Ta zaɓi addinin ta. Ko ya nema abin ne uku. Muna ganewa? Ta zaɓi addininta, bai fi mata albarka ba? Bai fi mata alkhairi ba? Haka ne? To amma mu yanzu aikin kike nema, sai a ce sai an yi zina da ke a baki aiki, ƙazantan aikin, kwama calan aiki, kuma ki yadda ki zinan. Ba ka ake yi ba? A yi zinan da ke, ki yadda a yi zinan da ke kafin a baki aiki. Za a miki promotion sai an yi zina da ke kuma kin yadda. Oga ya ɗauke ki za ku tafi ƙasan waje, ki yadda a yi zina da ke ki fita ki tafi. Ba shi ne ba? Sannan kai kaɗai mutum aka haifa, an haife mu da ni da Juwairiya, ba haife ni da kuwa, ni ba yan biyu ba ne. Ni kaɗai aka haife ni. Ni ba, ni kaɗai aka haife ni. Yawwa, ni kaɗai aka haife ni. Sannan kuma ni kaɗai zan mutu, wataƙila, ko? Eh, to, ni kaɗai zan mutu. Sannan a kabari na ni kaɗai zan kwanta. Idan na shuka alkhairi, da ni da alkhairi na a cikin kabari. Idan na shuka sharri, da ni da sharri na a cikin kawai, iyazu billah. Allah ya ji tausayi na, ya taimake ni shuka alkhairi, samu guzurin tafiya. Da mu, da ni da ku baki ɗaya, Allah ya taimaka mana mu shuka alkhairi, mu samu guzurin tafiya na alkhairi. Muna ganewa? Sannan mutum shi kaɗai za a masa sakamako. Muna ganewa? Sannan mu sani shaida akwai ranar da abokai za su zama maƙiya ga junansu, sai dai wanda suka ji tsoron Allah. Abokanai za su zama maƙiya wa junansu. Ba shine Allah yake cewa ya wailata laitani lam attakhiz fulanan khalila laqad adallani ala dhikri ba'da iz ja'ani. Ya kaitona da ban riƙe wani ko wacce ta zama min kawa ko ya zama min aboki ba. Haƙiƙa ambaton Allah ya zo mun. Ko? Haka ne? Ha, ambaton Allah ya zo, amma mutum ya kau da kai. Mutum ya kau da kai. Kin ji ana ce miki zo mu je islamiyya. Da Allah islamiyya nan gulma ake yi. Dama magulmaciya ne ke. Ki je islamiyya ki ce wai gulma ake yi? Ba za ki je islamiyya ba?
Ki je ki koya abin da zai taimake ki a rayuwa, ki ce ba za ki je ba. Ki zauna kina ta gulman mutane anguwa. Ai ni nan wurin ina gani ana koya mata iskanci ne. Kina da shaidan ana koya musu iskanci? To ki je ki shiga mana ki ga irin iskancin da ake koyarwa kafin ki sani. Mun gane? A kira sallah asuba kina barci, kina barci. Shi yasa nake fada, duk wannan more-moren da ake fada na watan Ramadan, wallahi in dama baki saita rayuwanki ba, zai miki wahala, ba iya ba zaki ba, ba za ki iya ba, ba za. Irin su ne, su ne masu baccin ai a layin sau hudun. Ke tun da ake shekara zuwa shekara, bamba to bamba, baki taba tashi yau ki ce, "A bari in dan raka'a uku da daddare in gaya wa Allah bukatuna ba, ni ma in samu wannan darajar da ake samu na kiyamul laili." Babu. Kin kwanta kin miƙe kafa, ke ba za ki ba, mijinki ba zai yi ba, ƴaƴanku ba za ku, kuma kuna nema a wurin Allah. Eh, kina nema a wurin Allah, kina so kawai fado daga sama kawai same ki, kina kwance a wurin abinki, ba abin da ya dame ki. Sai Ramadan ta zo, kiga hamma iri iri, kiga kina sallan ma an yi raka'a biyu, ke kina ɗaya kina haka, ba ki ma san me ake yi ba, saboda focus ɗinki baya wurin, ba saba kika yi ba. Sannan azahar aiki ya miki yawa, ba ka muke yanzu ba? Ana azahar kina wanke gero, ba ki san darajar sallar ba. Ana kina dariya yar wani, ba haka ba ne? Ana azahar kina ta wanke gero da wake, kin kasa bari ki tashi. Bara ki tashi ki sallah minti 7 zuwa minti 10 nan, ki tashi in ya kai ma kenan minti 5 dai. Ki je ki sallah minti 5, ki ba wa Allah hakki, ke ne zaki amfana. Eh, kina neman gate pass din zuwa aljanna. Gate pass ɗinki kuma shine sallar ki. Kina neman gate pass. A card admits a person. Har in za a je party ma kenan, za a je bikin masu kuɗi, a card admits a person. Kati na mutum ɗaya ne zaki shiga. Ke ba za ki neman katin shiga aljanna ba? Ba za ki sa rubuta sunanki ki samu wurin zama ba? Shikenan kina ta faman wake, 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 ya gagar gaba, ya gagar baya. Ba wake ba, irin masu hannu da shuni. Zaki nan ga kaza, ga kifi, ga nama, ga cincin, ga wai, an jera abinci ya fi dubu. Kuma ɗaya ma wata daga ta sha ruwa, ta ci fruit, shikenan jiki ya mutu. Sai a tara aje, saboda kawai a jera kwanuka, kina da designers, a jera kwanuka. Ke baki je baki magarba da wuri ba, baki sallar isha'i da wuri ba, ke baki je asham din ba, baki je ba, komi baki ba, sai surutu. Yanzu abin da ake yi ma, mu ne nan yan ƙauye, don mu ne yan ƙauye. Amma ki je su Abuja ki gani, buɗe bakin ma za a tashi ne kawai a shirya yara a je wani haɗaɗɗen restaurant a kawo muku abinci. Haka za a gama, ko isha'i ba za a yi ba, balle sallah, su koma gida ƙarfe 1n dare, ƙarfe nawa, a ci gaba. Wani lokacin za ki samu sallan asuba ma ba a yi, haka ake jerawa. Restaurant za a je, a je a ci. Ana so ki dan ci kaɗan, ki samu sallah, a san me ake ci. Wasu suna zuwa restaurant ne su je su miƙe kafa. To abubuwa da dama. Ke kuma yar ƙauye a nan kamar ni a nan gurin, ki tashi ki je ki ibada, kin gagara. Su kuma a can bayan irin wannan akwai waɗanda suke da kuɗin kuma wallahi ba sa wasa da ibada, ba sa wasa da ibada. Ga kuɗin, ga sukunin, ga ba sa wasa da ibada. Ke kuma gashi nan, ki zo nan zero, ki je can zero. To ga talauci, ga ba ibada. Sannan la'asar kin gaji, eh, kin gaji mana, ko bacci ya dan kwashe ki. Magarba kina kallon series. Eh, akwai series din magarba ai, ana kallon series. Sannan isha'i an fita ciye-ciye da tanɗe-tanɗe, ba shine ba? Eh, an fita ciye-ciye da tanɗe-tanɗe, isha'i yayi lokacin, ba shine ba? Sannan za ki iya kaucewa sallah, amma ƙaryanki ki kaucewa mutuwa. Za ki iya? Za ki iya kaucewa mutuwa? Ba kin san ba za ki kauce wa mutuwa ba? To dan Allah, ran da za a kai ki kabari ki ga mutuwa dama sha ya zo, kika ganki babu komai, ki nema a dawo da ke duniya, ba hali. Ki ga abin da ake nufi da bayan mutuwa na gaske, ki ga jarrabawan bayan mutuwa, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ki ga reality, ki ga abin tsoro, ki rena kanki a wannan ranar. Mala'iku kuma la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun. Ba sa saba abin da Allah ya umarce su. Wallahi abin da aka umarce su kawai aiki suke, ba ruwansu, ba ruwansu. Ba sojoji ba ne, ba 'yan sanda ba ne, ba navy ba ne, ba abin da ya dame su, aikin Allah kawai suke yi. Sannan kullum muna shirye-shiryen zaman duniya da yawan buri, amma ba ma shirin mutuwa sam, ba ma shirin mutuwa.
Wata ana maganar mutuwa sai ki ce, "Allah ni kin dame mu," sai ki ta mana maganar mutuwa. Ba mu da aiki sai maganar mutuwa. Yau ki ɗebo maganar mutuwa, gobe ki ɗebo maganar mutuwa. Ba a yi maganar mutuwa ba, maganar me za a yi? Gaya mun, ba a yi maganar mutuwa ba, maganar me za a yi? Tsakan da Allah, fi sabilillahi, mota ta ɗiba ta kashe ya fi 20, ana kwance masu bacci sun tafi. Ramadana kafin ta zo an tafi, cikin Ramadana an tafi, bayan Ramadana mu da muke zaune Allah kaɗai ya san ko za mu kai ko ba za mu kai ba. Baki tuna mutuwa ba, akwai abin da za ki tuna? Eh, rayuwa bayan mutuwa ba za ki tuna shi ba? Ba za ki tuna ba? Kina sata ba kya tunani, kina ƙarya ba kya tunani, kina ha'inci, zalunci, hasada ba kya tunani. Ba ki tuna mutuwa ba sai yaushe? Sai yaushe? Ke tun da kika ga Annabi Adam ya tafi, fiye halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tafi, kin san ba zama zaki ba wallahi. Kin san kin zo kin yi duniyar nan babu annabawa ko ɗaya, babu sahabbai ko ɗaya, wallahi kin san tafiya zaki. Tafiya zan yi, tafiya za mu, ko muna so ko muna ƙi. Ko muna so ko muna ƙi. Ina ganin wata mata ba ta da lafiya wata rana a asibiti, abin tausayi. Yatta ta zo tana cewa, "Ummi, kar ki tafi." Ta ce, "In Allah ya da baran mutu ba wannan ciwon." Ashe saura minti 10 ma ta mutu. Wallahi abin tausayi. Mala'ikan mutuwa na kanta ma already. Tana cewa yar za ta tafi makaranta, da na cewa je ki, in Allah da irin confidence ɗin da ta samu za ta warke a wannan ciwon, za ki ji mamaki. Ciwo yayi kamar za ta warke. A shi fili kawai ta dan kwanta fi bacci ya gagara. An zo kawai an samu shuru, bata tashi ba, shuru kenan. Suka yi sallama da wannan yarinya, yarinya ta kama sallamanta da ƙarshe da yarinya kawai kafin a dawo ta mutu. Ke kina da tabbas za ki zauna kenan? Ai tuna mutuwan shine zai sa ki samu nutsuwa. Wannan tuna mutuwan shine zai baki nutsuwa. Idan ba kya samun nutsuwa da mutuwa, akwai matsala. Ki sani cewa an tafi. Ki duba a buɗe kabari, ki ga inda rami da siririn takan kabari yake. Abun tsoro wallahi. Ki ga inda za a matsa mutum a cikin kabarin nan, dan girman Allah. Mun san ya za mu kare? Amma wai har yanzu wai ba mu san inda ma muka dosa ba. This is terrible. Sannan kuma muna manta da cewa sallah ita ce farkon abin da za a fara tambayan bawa. Idan ta yi kyau, dukkan ayyuka sun yi kyau. Idan sallah ya lalace, dukkan ayyukanka sun lalace. Is a no go area. Any other thing is a no go area. Mun gane? In kin samu opportunity an taba ayyukanki, in kin samu opportunity an taba ayyukanki, so tabbas sallanki yayi kyau, za a buɗe saura. Amma ki rubuta ki aje, idan har azuminki ba lafiya, idan azuminki lafiyayye ne, sadakanki, waye, kominki, kina ganin kawai kin haɗu, an zo aka duba sallah ba ma buɗe sauran ba ma, you are in trouble, you are in trouble. Yanzu akalla ba a ƙasar ba ce da Ramadana zaki ba da salloli 40, raka 40 ko kina kallo, ya zaki ki samu rakawoyi 40 ko ƴar wana ce malama Juwairiya, ne mutum zai samu rako eh mana, ya ne zaki ki samu rakawoyi 40? Kina ta kallo. Mu ƙirga, mu ƙirga ku gane 40 nan. Mu ƙirga. Sallan farilla duka rakawoyi nawa ne? Sallan asuba raka'a nawa ne? Biyu. Azahar nawa ne? In mun hada ya zama nawa? Na la'asar raka'a nawa? In mun hada ya zama nawa? Magariba nawa? In mun hada nawa? Isha'i nawa? In mun hada ya nawa? 17. Idan muka zo na filfilin da ake yi kafin asuba, ana yin nawa? Biyu. Ya zama nawa? 19. Now idan muka zo kafin azahar, raka'a nawa ake yi? Hudu. Kafin azahar nawa ake yi? Hudu. Bayan azahar nawa ake yi? Nawa kenan muka samu? Na ku kwantar da hankalinku, mu bar 17 a can. Mun bar 17 na farilla, mun yi biyu kafin azahar, mun yi huɗu, mun yi biyu kafin asuba, mun yi huɗu kafin azahar, an yi biyu kafin bayan azahar, an yi biyu bayan magariba, an yi biyu bayan isha'i. Muna da goma sha nawa? 12. Haka ne? Muna da 12. Idan aka hada da 17 ya zama na ashirin da nawa? Da tara. Eh, idan kika je kika yi 11 a asham, kika hada nawa kenan? Kin samu 40? Haka ne? Idan kika yi 13, kin samu arba'in da nawa? 42 ko? To ko 40 ko 42, in kika samu wannan da ikon Allah, Allah ya karɓa, ai kin samu. Ba ki samu ba? Ki duba kina nafilfili don ki samu ƙarin grade.
Ki samu ƙarin grade. Kina nan kina aikin gwamnati, ai kina zuwa courses. Ki je ki course don a ƙara miki rank. Ko ba haka ba ne? A ƙara miki matsayi, kina neman matsayi. To ba ki da sallah. Suturan da za ki sallan babu, wata wanka babu. Hailanta bata tsarkake hailanta ba ma, bai gama ba, ta ce ta gama haila, bata sani ba, kuma ba za ta tambaya ba, kuma ba za ta je islamiyya ba. Haka ne? Kin sa suturan da bai ishe ki sallah ba, an yi magana kin ki. A'a, sujadan ki ba ta yi, ruku'in ki ba ta yi, gyara ba haka ake yi ba, kin ki. Kuma an ce shine ticket shiga aljanna sallah. To ya kenan? Muna ganewa? Kina kaucewa sallah asuba saboda sauran bacci ko safe, amma ba kya tsoron ranan da har Allah subhanahu wataala zai tsayar da ke a nuna ki a gaban duniya baki komi ba, a nuna ki ranan da babu sirri, ranan da za a kwaye ki, baki san ranan ba. Sannan kuma a haka muke son aljanna. Idan an tabbe yanzu da za mu ce Allah Ubangiji ya ba mu aljanna, amin, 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 da gudu ana amin. Yanzu dan Allah ki koma gida yau, tsakanin sauran minti nawa? Idan muka koma gida, muka koma, idan kika koma gida yau, haka ne, ki je ki kwanta, dan girman Allah ki bincike kanki. Ki binciki kanki, koma ki kwanta ke kaɗai, dan Allah na roƙe mu. Ki je ki gani, ki je ki kwanta ke kaɗai. Su baba, baba, ku je ku kwanta, ku duba ayyukan da kuka yi tun daga yaranta zuwa nan, ki ga na ɗauka, ki ga na bari, ki ga me zaki. Haka ne? Ke da kike ji ke budurwa ce, kina kafafa, jikinki komi is safe, kina nan, ki je ki duba, ki ji tsoron wannan rana, ranan da za a ajiye ki, me kika yi da amfani da yarantanki da shi? Ranan da wannan yarantan za a ajiye ki, me kika amfani kanki da al'umma da wannan yarantan? Yana zuwa. Muna ganewa? Ranan yana zuwa. Sannan abin da za ki riƙa duba shine, wani mutum ya zo wurin Hassan al-Basri. Muna ganewa? Wani mutum ya zo wurin Hassan al-Basri, ya kawo masa kukan rashin samun ruwan sama. A babu ruwan sama. Sai Hassan al-Basri ya ce masa ya yawaita istighfari. Ya yawaita istighfari. Sai wani ya zo masa ya ce talauci ya dame shi, shi ma ya sake cewa ya yawaita istighfari. Wani ya sake zuwa ya ce masa matarsa ba ta haihuwa, ya ce masa ya yawaita istighfari. Sai wanda suke zaune a wurin suka ce masa, Hassan al-Basri, duk lokacin da wani ya zo maka da wata damuwa sai ka ce ya yi istighfari. Sai Hassan al-Basri ya ce musu, ba kwa karanta faɗin Allah madaukakin sarki da yake cewa, Bismillahir rahmanir rahim, fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ko ya ce Allah yana cewa ku nema gafaran Ubangijinku, lalle shi ya kasance mai yawan gafara ne. Zai sauka muku da ruwan sama, arziki mai yawa, ya ƙara muku arzikin da 'ya'ya, sannan ya sanya muku a lambuna, gonuka masu albarka, ya cika tekuna. So ashe komi na istighfari. Yau in kika je kika kwanta, za ki gani irin kuskurenki. Zan je in kwanta in ga ina wa kuskuren. Me za mu yi? Mu kaskantar da kai, mu yi ta istighfari wa Allah, mu yi wa Allah kuka. Wannan masifa da Boko Haram kidnapping da ya addabe mu, mu gaya wa Allah. Idan kun yadda, in na yadda, muna cikin tashin hankali wallahi. Muna cikin tashin hankali. Akwai aiki a gabanmu wallahi. Idan ba mu ne za mu yi ba, Allah zai sauko ya gyara mana ba mu kama hanyar gyara ba? Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ba za mu tashi mu gaya wa Allah ba? Za mu kwanta mu ta sharara bacci? Zai yiwu? Zai yiwu? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Mun gane wannan? Wallahi ba zai yiwu ba. Ƴaƴanmu mu koya musu istighfari, mu koya musu salatin Annabi, mu koya musu kusanci da Allah subhanahu wataala. Wannan wayan mu rabu da shi, ƙaryan da yake cikin wannan wayan wallahi masifa ce da bala'i. Mu rabu da ƙaryan cikin wannan wayan, mu kama Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane wannan? Sannan mu duba mu gani ta ina ne za mu samu abin da zai amfana mu. Muna ganewa? Sannan da a ce mutum zai ji kamar mu ce kamar mutum zai ji kamar takun mala'iku ko suna rubuta sunansa a cikin masu ambatan Allah, da mutum ya mutu mai matuƙar farin ciki.
Ba za mu ji mu kina ambatan Allah kullum, a ce yau ki ji kamar kina jin takun mala'ikun sun taki leƙa haka, ki duba ki gansu, sai kawai ki ga ana rubuta sunanki a cikin masu ambatan Allah, ko ki duba kawai ki ga suna ana rubuta sunanki. Da a ce za ki gani, ai karawa za ki, ba za ki kara ba. To amma yanzu an barki, ke kin san suna nan kuma mala'ikun, kuma an gaya miki suna zuwa Monday, suna zuwa Alhamis, suna canza aiki. An kuma gaya miki suna zuwa da safe, suna zuwa da la'asar su ɗauki aikin ki. Sa'annan ga mala'iku guda biyu, hannun dama, hannun hagu, suna nan suna rubuta record. Kin san ku Allah ya wuce nan. Kin san ku ana rubuta record. Ke ba kya tunani, ba kya jin kunya ran da zaki tsaya gaban Allah? Ba kya wannan kunya? Kina gani kamar idan ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ta'budullaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ku bautata wa Allah kaman kuna ganin shi, idan ba ku ganin sa, Allah yana ganin ku. Allah yana ganin mu. Akwai abin da zai ɓoya wa Allah sararin sammai da kasai? Akwai? Guda nawa muke? Allah banda shi, shi kada ya san rundunar mala'ikunsa, ƙarfafa mala'ikun nan, Allah kada ya halicce su, ya san su. Aika idan zai yi, saboda ikon Allah da girmansa, mala'iku kwanciya suke. Da in Allah zai aika wa mala'ika Jibrilu, kwanciya suke, ba su ma san me ake yi ba, ba sa sanin ma me ake yi. Ya ɗauki aika amana irin na Allah ya ba wa mala'ika Jibrilu, ya kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma kina zaune, ke baki da aiki sai dai ki yashe al'auran yar uwarki, ki tona mata asiri, ki tona wa ƴan uwanki abin da baki sani ba saboda tsabaragen labarai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku falai kaza. Mu kiyaye harshe. Mun ce muna son ƴan uwanmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗaya mu baya taɓa cika sai mun so wa ƴan uwa abin da muka so wa kanmu. Dole. Eh, yaushe za mu zauna yanzu ko addu'a ba za ki wa ƴar uwarki a baya ba? Ba za mu yi ma ƴan uwanmu a baya ba? Mu zauna yanzu za a fara siyasa. Haka ne ko? Da an ce ma a cikin Ramadan ma za a fara campaign, aka ce a daga. Haka ne ko ba haka ba ne? To za a zo ga mu nan yanzu da mutunci a masallaci. Za ki je ki ta bazar bazar, hijabin ki cire, ki buɗa, za ki dambe, a tura mota a bar mu da kura. Kullum a tura mota a bar mu da kura. Ya kamata mu waye a siyasance. Ya kamata ki san ke ba yar daba bace, mata ce ke mai mutunci wanda Allah da manzansa suka baki mutunci da kima. Ya kamata ki san wannan. Ya kamata ki tattara hankalinki, ki san cewa wannan tura turan banzan da abin da muke yi nan, an kashe mata ya fi a ƙirga. An kashe mata. Wata ta fita daga gidanta ne, ta yi ƙarya wa mijinta ta fita, ba bata ta fita ba. Mata, ba za mu canza halin nan ba namu kuwa? Ba za mu canza hali ba? Alhamdulillah, za ki samu wata kan taji a nan da gaske. Ta ji, wallahi wata ta ji. Amma wata yadda kika sa ana soka mata allura, yana shiga ta nan, yana fita ta nan. Allah ya sa ke ma ki ji. Mun gane wannan? Allah ya sa mu ji. Allah Ubangiji ya yafe mana kurakuran mu. Allah ya sa mu riƙa yi don Allah. Mun gane? Mu yi amfani da wannan dama da Allah subhanahu wataala ya ba mu a wannan Ramadan. Mu yi aiki na alkhairi. Kina aiki a cikin wannan Ramadan, kina ibada kamar ba za ki sake ganin wata Ramadana ba. Kamar yadda duk lokacin da zaki sallah, in kin tsaya a gaban Allah, ki tunanin ba za ki sake gani yin wata sallah ba, sallan zai gyaru. Idan kina ji kamar za a zare ranki a wannan sallan, ai za ki gyara sallan da kyau. Haka ne ko? Abinda mazajenmu suke da shi, don girman Allah mu yadda abin da suke da shi ne, mu zauna da su lafiya. Mu zauna da su lafiya. Abinda nake gaya wa mazaje, su kuma mazaje su ji tsoron Allah. Iyalan nan da aka ɗauka aka baku amana ne a wurin Allah. Amana ne kuma za a tsaye da ku a tambaye ku game da amanan da Allah subhanahu wataala ya baku. Ciyarwa, shayarwa, suturarwa amana ne a wurin Allah subhanahu wataala. Sannan an baku, mu zauna abin da yake kan in baka da shi, ku yi magana na fahimta da kai da iyalinka. Baka da shi ne, baka da shi ne, sai a fahimci juna. In kana da shi ne, kana da shi ne, a fahimci juna. Sannan mu kuma mata mu zama masu godiya. Muna ganewa? Mu zama masu godiya. Mu daina ɗora wa mazajen mu abubuwan da ba su da shi don Allah. Mu daina ɗora wa mazaje abubuwan da ba su. Malama, kulle mana ƙofar nan. Malama, kulle ƙofar. Kun gane? Mu daina ɗora wa mazaje abubuwan da ba su da shi. Ba ki da kitson wacce, ba ki da gashin wacce, kar ki ce za ki kitson wacce. Ba ki da gashin wacce, kar ki ce za ki kitson wacce. Dan Allah, yar uwa. Mun gane wannan? Shi yasa na faɗa mana, ne mana wata misali da farko da ido da kuɗi. Ana haɗa su? Ki sa ki duba ki gani. Wata wallahi aurenki da kika rena nan tana harin shi. Auren nan da kika kin rena tana harin wannan auren.
Kina ganin kin raina wannan auren, nutsuwar da kike da shi a kira ki, wataƙila ladan da kike samu a wannan auren da albarkan da yake cikin wannan auren da yawa ba su da shi. Ki gode wa Allah, godiya wa Allah ya zama dole. Mu gode wa Allah mata, mu ji tsoron Allah. Ki kuma riƙa tunawa kina tsara rayuwanki bayan Ramadan ya zaki zama. Dan Allah mu jawa ƴaƴan mu kunne, kar a zo bayan Ramadan ana dab da Ramadan tana tunanin dan iskan kaya da za ta yi ne ta fita da shi. Muna gane wannan amana ne, mu ja ƴaƴanmu, mu ja musu kunne, mu gaya musu. Ya zama miki wajibi a matsayinki na uwa, kira ƴarki mace ki gaya mata mutuncinta da kimanta. Ƴaƴanmu mu koya musu ibada da wuri. Kar ki zo ki damu mutane, yarinya shekara 12, shekara 13, ki ce a'a ni dai na ga gabanta ya dan fito amma dai ba ta haila. Duka mata ne suke haila? Idan wacce ba ta haila kwata kwata ba za ta yi ibada ba kenan, ba ta balaga. Mu koya wa yaran mu ibada, mu daina barin yaran mu na garmo da anyhow, mu daina barin ƴaƴan mu na garmo da anyhow. Mu riƙe amanan Allah da ya ba mu, mu kama harshen mu, kama bakin mu. Talauci ba hauka ba ne wallahi, talauci ba hauka ba ne. Ai arzikin ba namu ba ne, arzikin na Allah ne, shi yake bayarwa kuma ya bawa wanda ya so a lokacin da ya ga dama. Ai na Allah ne. Idan kika yarda da Allah ne mai yi, Allah ne mai yi, kuma Allah zai yi mana. Mu kama istighfari, mu yi tuba wa Allah subhanahu wataala, mu kaskantar da kanmu, mu yi wa Allah kuka. Masifan da muke ciki babu wanda ya fi ƙarfin Allah. Allah shine ubangijin da baya bacci, baya gyangyaɗi, bai taɓa rintsawa kuma ba zai rintsa ba. Kuma Allah abin da yake ƙasan ƙasa ma ya san da shi, ruwan ruwa ƙasan ƙasan ruwa ya san da shi. Haka ne, iko da girman Allah ya wuce wasa. Dan Allah yan uwa, mu ji tsoron Allah, mu ɗori akan daidai, mu rabu da yin ba daidai ba. Na ga kamar nan za mu tsaya saboda a rana ta yi, zan a samu a tafi gida da wuri a kammala abin da za a kammala. In kuma akwai masu tambaya sai su yi tambaya kafin mu tashi. Ina roƙa Allah subhanahu wataala alkhairan da yake cikin wannan wata na Ramadan, Allah Ubangiji ya sada mu da shi, sharkan da yake ciki Allah Ubangiji ya kawar mana da shi. Allah muna roƙa ka sa muna cikin yantattun bayan da kai alƙawarin yantarwa a cikin wannan wata na Ramadana. Allah mu roƙe ka dan iyawanka, dan tsarkin mulkin ka, ka zaba mana shugabanni na gari. Allah ka taimake mu akan daidai, ka raba mu da yin ba daidai ba. Kurakuran mu Allah ka yafe mana, abubuwan da muke daidai Allah ka ba mu ladan su, wanda muke kuskure Allah ka yafe mana. Abinda na faɗa a nan wanda na yi daidai Allah Ubangiji ya sa mu tarayya a ladan baki ɗaya, wanda na yi kuskure ƙarancin ilimi ne da kuma rashin sani Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu, Allah ka yafe mu, ba da gangan ba ne, Allah ka yafe mu. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya yafe mana baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba wa mazajen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal, da mana sutura na halal. Allah muna roƙon ka ka zaunar da mu lafiya a Najeriya mu. Wannan masifa da ya addabe Boko Haram, kidnapping, bandits, Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen sa. Fasubhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allah ya taimaki sarki.
Na'am, waziri.
Ai sarki, na gano ka can ana ta posting a media ana cewa sarki wai ya bacci, ya bacci. Na ce to wannan wane ne haka ya faɗa wa mutane cewa sarki bacci ya idansa biyu?
Sarki ba zai sarara na 10 seconds ba, daga baccin 10 seconds. Ai da abin da ake muna ji kuma muna gani.
Au sarki, lokacin da aka ɗau wannan screenshot ɗin kana gani kenan?
Muna ji muna gani, rai da jini. Ai tun a lokacin ma suke faɗa fa sarki yana bacci. Amma an ka auna baccin ai bai haura 10 seconds ba.
To mun gaya Na gaya mutane.
In ka sa immediately ma minus 5 seconds.
A to kaga 10 second ma muna kana gani ma
Yawa. Wannan shine ba wani abu ba ne. Ai akwai wanda dama muna sane sun sa kyamara dare da rana akan mu don su ga motsin mu. Wannan babu komai a ciki waziri.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Babu komai, babu damuwa.
Gaskiya ne, Allah taimaki sarki. Sarki bai bacci ba.
Amin, Muna godiya, muna godiya, muna godiya, muna.
Allah taimaki Allah ya taimaki sarki.
Na'am, waziri.
Ai sarki, na gano ka can ana ta posting a media ana cewa sarki wai ya bacci, ya bacci. Na ce to wannan wane ne haka ya faɗa wa mutane cewa sarki bacci ya idansa biyu?
Sarki ba zai sarara na 10 seconds ba, daga baccin 10 seconds. Ai da abin da ake muna ji kuma muna gani.
Au sarki, lokacin da aka ɗau wannan screenshot ɗin kana gani kenan?
Muna ji muna gani, rai da jini. Ai tun a lokacin ma suke faɗa fa sarki yana bacci. Amma an ka auna baccin ai bai haura 10 seconds ba.
To mun gaya Na gaya mutane.
In ka sa immediately ma minus 5 seconds.
A to kaga 10 second ma muna kana gani ma
Yawa. Wannan shine ba wani abu ba ne. Ai akwai wanda dama muna sane sun sa kyamara dare da rana akan mu don su ga motsin mu. Wannan babu komai a ciki waziri.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Babu komai, babu damuwa.
Gaskiya ne, Allah taimaki sarki. Sarki bai bacci ba.
Amin, Muna godiya, muna godiya, muna godiya, muna.
Allah taimaki Allah ya taimaki sarki.
Na'am, waziri.
Ai sarki, na gano ka can ana ta posting a media ana cewa sarki wai ya bacci, ya bacci. Na ce to wannan wane ne haka ya faɗa wa mutane cewa sarki bacci ya idansa biyu?